صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tsaya Ali Aminatul Fadlu. Fadala ta tabbata ga sayyida Aminatu bintu Wahabin, mahaifiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allazi wanda da samun manzan Allah ne shurifat bihi Hawwa'u, aka ɗaukaka sayyida Aminatu akan sayyida Hawwa'u. Lallai wacce ta zo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shakka, ba wani kokonto, ba a kwatanta wata kuma kamar manzan Allah. Shine Malam Abdul Sheikh Abdulrahman Alfazazi yake cewa haramun alal ummahati iladu shibhihi, ya koru ga dukkan wata mace a ce ta haifi kwatankwacin Muhammadin Rasulullah. Duk wanda Sayyida Hawwa'u ta haifa, babu wanda i kamar Sayyidina Rasulullahi. Duk kuma fahari na Sayyida Hawwa'u ta ce Sayyidu Sadatu zai fita daga cikin tsatsanta shine. To uwar da ta yi goyon ciki wata 1 har zuwa wata 9 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ake ba fifiko bisa wacce ba ta yi wannan goyon ciki ba. Shakaca farin ciki mu ya tabbata gare mu, mu ubangidanmu, annabinmu, macecinmu, rahamarmu, shugabanmu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda isa mu ƙaunarsa ma murna ake mai, wanda ya imani da shi murna ake mar, wanda ya bi addinin sa fadala ta same shi. To ina kuma ga uwar da ta haife shi, wanda kowanne iyaye, duk iyaye suna fahari da irin ɗa da suka haifa mai albarka. Ɗan da suka haifa mai albarka yakan zama musu fadala ne da su. To ina kuma ga wa'anda suka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Yau za mu tashi malli Hawwa'a annaha hamalat Ahmada aw annaha biha nufasa'u. Malli Hawwa'a, wa yake maganar girma ga sayyidatina Hawwa'u bayan annaha cewa ita sayyida Aminatu hamalat Ahmada, ita ce ta ɗauki cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko da tarihi ya gabata cewar lokacin take da ƙaramin ciki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko gangarawa ta yi irin rafi da ake ɗebo ruwa, sai ga ciyayin gurin suna karkatowa kamar suna gaisuwa gare ta. Ce in ta je ma sai ruwan ya kurum dam. Ta ganin abubuwan mamaki har take bawa Sayyidi Abdul Muttalib labarin abin da yake faruwa da ita. Yake ce mata shiru, lalle akwai wani babban lamari da zai faru da abin da yake cikin cikinta. Shi ne take cewa ya za a kwatanta matsayin Sayyida Hawwa'u da Sayyidatuna Aminatu. Sayyidatuna Hawwa'u ita matar Annabi Adamu ce, ta haifi ‘ya'ya 41, na ɗaya shine Annabi Idrisu. Annabawa daga kan Annabi Adamun mai gidanta zuwa annabawa ‘ya'yanta ga baki ɗaya, kowa zai gaya maka taƙamarsa Sayyidina Rasulullah, faharinsa Sayyidina Rasulullah, annabinsa a Sayyidina Rasulullah. Ko ka koma wa iza akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidina. Kaga alƙawari ne tsakanin Allah da manzannin Allah gabaki ɗayansu, da ya karɓa alƙawari a hannunsu za su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za su taimaka masa, ma'ana za su taimaka masa akan al'umma ta su. Da ma'aiki zai cin musu a lokacinsu, to za su bar kiransu su goya wa manzan Allah baya, za su isar da kuma gaya wa al'ummar su idan kiran annabin ƙarshen zamani ya zo muku, to ku bar wannan abin da muka kira ku a kai, ku koma kiran abin da zai zo muku da shi. Wala tunsurunna, lalle sai kun taimaki manzan Allah. Qala aqarrtum, Allah ne yake tambayar manzanni, kun tabbata za ku yi wannan din? Qalu aqararna, suka ce mun tabbatar za mu yi haka. Yace to ku zo mu sani fashhadu.
Tabbatar man da hakan, wa ana ma'akum minash shahidin, ni kuma na tare da ku wanda suka shaida lalle za ku yi hakan, babu barin hakan. Kaga kenan malli Hawwa, wa yake magana? Sai da Hawwa kenan. Idan an ce ga Sayyidatina Aminatu radiyallahu ta'ala anha, kana ga irin bisharorin da annabawa suke wa Sayyida Aminatu, da irin abin da ta haɗu da shi na ajaib, da irin darajar da aka ɗaukaka a kanta, da irin girman da Allah ya tare mata, da irin darajar da Allah ya faɗa a kanta. Ta fa ake laqad ja'akum rasulun min anfasikum, haƙiƙa annabi ya zo muku daga mafi tsarkin tsatsanku, mafi yinku, mafi tsarkin nasabarku, mafi darajar tsarkin zirinku. Ba a gwada annabi da wani akan fifiko. Shine mai watu kallibuka fi sajidina, ni nake kiranka daga mahaifa zuwa mahaifa, mahaifa zuwa mahaifa, mahaifa kuma ta wa'anda suke sujjada gare ni don bauta. Ina za a haɗa wanda ta zo da Sayyida Aminatu? Ai kamar addinin nika ne, ba za a kwatanta wani addini da addinin manzon Allah ba. Kowane addini tsai da shi akai. In ma kana yi, bari, ga mai guri da tabarma ya zo, kai dai tashi kawai. In ma ba ka yi wancan addinin, in ka shiga kafirci ne, wanda yake ciki ma kafirci ne. Ajiya kuma karɓaɓɓe ne, wanda yake ciki karɓaɓɓe ne, wanda ya shiga shi ma ya karɓu. Amma me isa yanzu kuma izama ba karɓaɓɓe ba? Zuwan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala Allahu minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addinin da Allah ya sani shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waninsa kuma ajiye shi ake. Shine yake cewa to ina kuma ga iyaye, ina za a gwada farin sai da Hawwa'u da kuma farin sai da Aminatu, wanda annaha ita ce hamalat Ahmada? Ko kaya aka kawo, ai wanda sai da Aminatu ta kawo ya fi wanda sai da Hawwa'u ta kawo. In daraja ce, darajar wanda ya fito a cikin sai da Aminatu ya fi wanda suka fito a cikin sai da Hawwa'u. In matsayi ne ga Allah, matsayin sai da Aminatu ai ya fi na sai da Hawwa'u. In fahari ne da isa, faharin sai da Aminatu ai ya fi faharin sai da Hawwa'u. Kowa ya sani ya tashin da za a yi, kowa ya yi tsit, ɗan sai da Aminatu ne yake magana. Faffakar da kowa zai a kiyama, kowa ya yi kurum, wanda za a ga tasa shine bazar ɗan sai da Aminatu za a gani. Idan da za ce da ya zauna, ai ɗanta ne, ai rana ta zama tata, sai abin da ta yi. Shine kitawa zai gwada matsayin Sayyida Hawwa'u, Sayyida Aminatu ita ce ta ɗauki cikin manzon Allah, au annaha, ko kuma ita tana cikin nufasa'u wacce Allah i zaɓa ta yi biƙin haihuwa saboda ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaumun, wata rana ce da aka haifi manzon Allah, nalat ibnatu Wahabin, ranar da Sayyida Aminatu ‘yar Wahabin ta sami min faharin, na ga dukkan fahari, dan ita ce ranar da ta haife wannan ranar Litinin ɗin safiyan kantakan nan ta 12 ga watan Rabi'u Awwal, wadda ta haifi mafi alkhairin dukkan wanda ike ban ƙasa, mafi darajar dukkan wanda Allah ya ƙaga, mafi daidaiton dukkan wanda ba Allah ba, wanda shine ƙofa ta mashiga wajen ɗayanta Allah, maɗayanci cikakke, wanda tsarin annaba da manzanni da shi icika, tsarin ban Allah da shi kuma ya in'inta, ɗayanta Allah yanzun nan da yanzunta, watsar da kafirci da ƙirƙire-ƙirƙire da tsafe-tsafe irin na gumaka da bautar shaiɗanu da kansa ya yanke. Yace yaumun, wannan rana ce, nalat ibnatu Wahabin, da ‘yar Wahabu sai da Aminatu bintu Wahabin kenan ta samu min fakharin, na daga irin girmame girmame malamta nalhun nisa'u, wacce babu wata mace a duniya da ta samu irin wannan faharin. Saboda me bi wada'ihi ta samu wannan ne? Saboda me? Saboda haifar manzon Allah da ta yi, haihuwar Rasulullahi da ta yi, sai ba ta wannan darajar. Wanda duk aka haifa ba annabi ba, ai bai kai Rasulullahi ba. Wanda duk ya faɗi ba manzan Allah ba, ai bai faɗi irin na manzan Allah ba. Wanda duk yi aiki ba manzan Allah ba, ai aikinsa bai cimma girman na manzan Allah ba. In koma, wanda duk i faɗi, faɗinsa ai bai kai faɗin manzan Allah ba. Faɗin manzan Allah faɗin Allah ne, dan shine mai wa mayan diku anil hawa in huwa illa wahayyuha mai allamahu shadidul quwa. Wanda yayi aiki bai aiki irin na manzan Allah ba, dan shine mai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wanda duk i kallo bai yi gani irin na manzan Allah ba, dan shine annabin da Allah ya gayyace shi har zuwa fadarsa yawmul isra'i wal mi'raji, ranar da Allah ya kiransa tafiyar dare da kuma hawa zuwa fadarsa. Wannan shine wanda Sayyida Aminatu ta zo da shi. Wa atat qaumaha bi afdal mimma hamalat qablu Maryam al-azra'u. Wa atat qaumaha, Yau ga Sayyida Aminatu ta zo wa mutananta bi afdala mimma, da mafi fifikon abin da Maryamul Azara'u, Sayyida Maryamu budurwa, ana kiranta Azara'u budurwa, ita ce babar Annabi Isa. Abinda Sayyida Hawwa'u ta zo da shi, a Sayyida Aminatu kai ta zo da shi, ya fi abin da Sayyida Maryamu ‘yar Hannatu ta zo da shi. Me yasa? Ita waccan ta haifi Annabi Isa ne, annabin nan na Allah kuma manzan Allah, annabin nan na Kiristoci, kuma annabin nan wanda yake ulul azami, annabin nan wanda ake matake da ruhun lahi, annabin nan mai tarin mu'ujizozi, haka yake, wanda ya zai magana tun a zanin goyo, wanda kuma gashi nan an aiko shi tun yana jinjiri. Kamar ya ai annabawa sai sun kai 40 ake aiko su, amma ga Annabi Yahaya da Annabi Isa su tun suna zanin goyo. Shi Annabi Yahaya shine wanda ake cewa atainahul hukuma sabiya, mun zo da hukunci tun yana yaro ƙarami. Shi kuma Annabi Isa shine wanda ake cewa fa asharat ilaihi. Me suka ce mata? Qalu, suka ce kaifa nukallimu man kana bil mahdi sabiya. Shi ko mai Annabi Isa ya ce musu? Qala inni Abdullahi, ya ce musu ni fa bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne. Me ya ce? Qala inni Abdullahi, ta inni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, Allah ya zo man da littafi, waje alani nabiyya, ni kuma annabin Allah ne. Ayar ba ki ta laqad kafara allazina qalu inna Allaha salithun thalatha. Kwata yake cewa Allah ke riƙe annabi ya ta a anta qulta lin nasi takdhuni wa ummi ilahaini min dunillah, da irin wannan ayoyi din. Hada raddin da Allah yake mal masihu bin maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, irin wa'annan dai. To wannan shine Annabi Isan, shi ma kaga ta yi ataniyal kitaba, Allah ya zo man da littafi kuma waje alani nabiya, ya sa yani ni annabi ne. Ai kaga ci na yaro ne ma, lokacin ma da Allah ya ɗauke shi yana ɗan shekara 33 ne Allah ya ɗauke shi. Yana da mu'ujizozi mai yawa kadin da yi magana ina zanin goyo. Amma duk da irin wannan fifikon nasa, shi annabi ne, annabi kuma annabin annabawa ne, shi manzo ne, manzan Allah shine manzan manzanni, shi ulul azami ne, annabi kuma shine uban azama. Kowaye mai wata ɗan ta bin Allah to a bayan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yake. Dan shine mai ya aihuwan nasu inni rasulillahi ilaikum jami'a. Shine kuma annabin da ake faɗa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Matukar Annabi Isa ba Allah ba ne, to yana ƙarƙashin rahamar manzon Allah. In dai alam ne, to yana ƙarƙashin rahamar Ubangiji. Shine annabin da yake cewa ake faɗa haƙƙinsa, tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. In ku Annabi Isa alam ne, to Annabi Muhammadu kuma annabinsa ne kenan. Liyakuna lil alamina, lil alamina, lil alamina nazira. To kaga idan ana khususiya cewa shi annabi ne tun yana ƙaramin yaro, wannan kuma shi annabi ne wa adamun bainal ma'i wa dini. An fahimce ni? Wannan shi annabi ne tun yana ƙarami, da shi da Annabi Yahaya. Shi ku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ca'i wa ana nabiyun arifin bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa dini. Ni annabi ne wanda kuma na san ni annabin ne tun Annabi Adamu yana tsakanin yumɓu da tabo. Wannan ya san shi annabi ne kuma annabin ne, haka ike ba kokonto a kai tun yana yaro. Annabi Muhammadu annabi ne tun kafin a halicci Annabi Adamu, shi ya san shi annabi ne. Shi Annabi Muhammadu annabi ne wanda haka yake a cikin tafin Annabi Isa. In ka bi tambayoyin da ansaruhu suke wa shi Annabi Isa, wata almajiran nasa guda 12, mu ne masu godiyar Allah zaɓaɓɓun bayi, ya ce a'a, amma duna godiyar Allah wanda suke hawa da zikirin Allah, su gangara da zikirin Allah, ita al'umma ce zaɓaɓɓiya, annabin su zaɓaɓɓe yana nan zai zo a bayana, shi ne ya ati min ba'adi ismuhu Ahmadu, zai zo a bayana Sunansa Sayyidina Ahmadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun wannan tambarin ba naku ba ne, na al'ummarsa ne. To wannan mai darajar shi annabi Muhammadu ɗin nan sallallahu alaihi wasallama shine wanda Sayyida Aminatu ta zo da shi. To da zuwansa ne ta zo wa al'umma, ta zo wa mutanenta bi afdali mimma. Shine can wani baiti yake cewa wa shaffatna, mu abin ya mana farin ciki, bi qauli ha shaffa'u, da faɗin nan na Shaffa'u, ita ce babar Abdurrahman bin Auf, unguwar zomu, da ta gaya mana akan manzan Allah, ta ce an haife shi ya zo kamar mai sujada, yana mai ɗaga idaniyarsa sama, yana mai nuni da ɗan yatsansa, yana magana wacce ba a ji abin da yake faɗi ba. Duk da ijtihadin malamai sun fitar da yana faɗin sabbuhun quddusur rabbul mala'ikatu war ruh. Wancan shaidar kansa yi ta yi inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Shi kuma wannan tsarkake ubangijinsa yi ya faɗi darajarsa. To wane ne za a ce kuma wane ne maganarsa tafi girma kenan? Shine wanda izo da tsarkin Ubangiji da nuna girman Ubangiji, sai maganarsa tafi inganci da girma fiye da wanda kuma shi ya tsarkake kansa. Shine yake cewa Sayyida Aminatu ta zo da mutanenta da al'ummata da mafi fifikon abin da Sayyida Maryamul Azra'u ta zo da shi. Shi abin da Sayyida Amina ta zo da shi, mai Ƙur'ani ta zo da shi, mai musulunci, hanyar shiga musulunci, mai ƙarfin imani, wanda imani baya ɗauruwa sai da shi, Muhammadin Rasulullah, wanda shi ne wanda ake kafa shari'a da shi, isasshen nan a fadar Allah, shi kaɗai ne mai manan sah min ayatin aw nunsaha na'ati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi kaɗai ne wanda za a kawo shari'a, Allah zai saukar da shari'a akan al'ummarsa, in ta yi zafi sai a goge a kawo mai sanyi, idan kuma ta fiye sanyi sai a kawo matsakaiciya. Abin dai da zai faranta wa al'ummar, wanda zai zama ta hafifi, zai zama mai sauƙi ga al'ummar, shi ake kawowa, ba ana kawo abin da zai nauyi ba ne. Shi ne macecin al'umma, shi ne kuma garkuwar bayi, da shi ne tun a duniya ma idan ka zalunci kanka ko ka rasa mafaka, to ki tafarduhu ilallahi war rasuli, sai ka juyar da wannan wahalar taka zuwa ga Allah, ga manzon Allah. Hanya ce zuwa gidan aljanna. Shine wanda Sayyida Amina ta zo da shi, wanda ake faɗin ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Shi kadai ne wanda ake ta kai ƙoƙari kai riko da hanyar Ubangiji wacce za ta kai ka matsera, la'allakum tuflihuna, ko ma samu babban rabo da riko da wannan Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi daraja. Shine Shehu Busiri ike fari wa atat Aminatu qaumaha, sai da Aminatu ta zo wa mutananta Quraishawa bi afdal, da mafi fifikon, mimma hamalat Maryamul Azra'u qablu, da mafi girman abin da Sayyida Maryamul Azra'u ta zo wa al'ummata da shi. Shi gashi shammatatul amlaku, mala'iku ne ma suka fara gaishe da shi, idh wada'atu, yayin da ta haife shi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda yanayin ƙuratowar lokaci, masu tambayoyi sai dai ku yi mana afuwa, a wannan sati ba za mu samu damar amsa ko da tambaya guda ɗaya ba, amma ku biyo mu a cikin satuka masu zuwa, insha Allahu za ku jiyo tambayoyinku da kuma cikakkiyar amsa daga bakin Asayyadi Sheikh Sharif Sani Jambulo. Kuma Asayyadi yana taya ɗaukacin musulmi barka da kusantowar watan Maulidi, da fatan za a ci gaba da shirye-shiryen Maulidi lafiya. Duka-duka a nan yau muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Musa Lura na wannan sati. Da mai tambaya za ka iya turo saƙonka ta wannan lambar waya kamar haka: 08092202758. Gidan rediyon Ray Power tare da haɗin gwiwar a Babu Rasulullahi Social Media su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Musa ya Ali nake cewa mu haɗu rana ito idan Allah ya kai mu.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين. فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة.